Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a inda muke tare da ɗaya daga cikin malamanmu, Dr. Muhammad Sunusi Abakar Da'awa, a inda malam zai tattauna mana bayanai waɗanda suke da alaƙa da ibada ta layya. Idan masu kallonmu da sauraronmu suna bibiyan mu, malam ya yi mana bayani game da ibada ta aikin hajji, falalarta da hikimominta da kuma menene ita. To a wannan lokaci kuma malam zai mana bayani game da ita layya, da wani irin dangogi da nau'o'in dabbobi ne ake layya da su. Sannan kuma ita ibadar nan ta layya, shin ta game duka ɓangarorin al'umma ne, musamman ma matasa a irin wannan lokacin? Saboda duba da zaka ga matashi Allah ya hore masa, ya ba shi damar da zai layya, amma irin zantuttukan da suke yawo a irin bakunan mu cewa wai sai mutum ya yi aure sannan layya ta waje ba a kan shi. To za dai mu ji daga bakin malam, shin wannan zancen ingantacce ne ko kuma yana da rauni? Malam, ayi sallama da masu sauraro.
Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ita ibada ta layya mecece ita a karan farko, sannan kuma waɗanne irin dabbobi ne shari'a ta yadda a aiwatar da wannan ibada ta layyar da su?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ɗan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan thaniya.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ya jama'a, wato misalin layya al'amari ne da ya danganci addinin musulunci wanda yake mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar girma, matuƙar kuma tarihi a musulunci. Ganin cewa wato layya ya danganci tarihin ɗaya daga cikin manyan bayin Allah wanda yake shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da shi da wato misalin ɗansa Annabi Ismail, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da wata jarrabawa wacce take cinta da wahala in ba irinsu ba. To a lokacin da suka ci wannan jarrabawa, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi albarka a cikin wannan al'amari, shine lamarin layya. Saboda haka sai zamana na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake gabatar da godiya da yabawa ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomi da ya ni'imta wa bayinsa na daga dukiya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnanta mana wannan wato misalin sha'ira, wato wannan aiki na musulunci a duk shekara sau ɗaya. Shine har ake cewa idin layya ko idin babbar sallah, wanda ake gabatar da abin yanka domin neman yarda Allah, domin godiya ga Allah a bisa ni'imoma da ya ni'imta wa ɗan adam. Domin kamar yadda wato misalin ake faɗa, wato yin layya kamar idan ka gabatar da wannan yankan, ni'imar da Allah ya ni'imta maka shekara guda, shine ka gudanar da wannan jini da ka zubar, wanda ba Allah ka zuba ba, domin Allah ba dodo ba ne ba. A'a, ka yanka wannan abin yankan domin neman kusaci a gare shi da sunan cewa sadaka ne, ka samu kusaci ga Allah, ka samu yadda da Allah, kuma ka miƙa godiyanka ga Allah a bisa ni'imar da ya ni'imta maka tsawon wannan shekara. Wannan shine a taƙaice wato misalin game da layya.
To, malam, kaman game da ita layyar, ita ma kamar yadda kai bayani ibada ce daga cikin ibadu. Su waɗancan bayanan da ka gabatar, ko kamar yadda malamai suke tattauna cewa kowace ibada tana tattare da wasu rukunai, cewa mutum ya kasance musulmi, sannan kuma ba yaro ba, balagagge, sannan kuma yana da damar da zai wannan ibada. A waɗancan bayanan namu da ka gabatar, ka kawo waɗannan rukunan ƙa'idoji ɗin. To duba ga irin wannan lokacin, zaka ga Musamman za mu rakaza bayani game da matasa. Su kuma matasa ba don wani abu saboda su ne ƙashi daga cikin ƙasusuwan bayan ingantuwar kowace al'umma. Za ka ga matashi yana da damar da zai layya. To akwai wata ƙa'ida ce da ta ce sai bayan ya aure zai wannan layyar, ko kuma a'a a lokacin da yake da dama zai aiwatar da wannan layyar gabanin a ce ya yi aure ɗin?
To, gaskiya wannan tambaya ta dace da yanayin da muke ciki.
Na'am.
Domin tsakani da Allah wasu abubuwa a game da addini mukan takaita da gaske. Me ne ke nufi da muna takaitawa? Shine ba ma jimirin tambaya menene matsayin musulunci ko meye musulunci ya ce game da wannan gagarumin aiki da ake gabatarwa a idin layya. Kamar yadda mai Akhdari yake faɗa, daga cikin abubuwan da ya ambata ya ce wa yasalul ulama, yana da kyau ya dinga tambayan malamai akan duk abin da wato misalin zai aikata.
Na'am.
Babu wata doka ko kuma wani hadisi ko nassi da izo wanda ya keɓance aikin layya, yanka abin layya na daga ko dai raƙumi ko saniya ko kuma wato misalin awaki ko tumaki, cewa sai wanda yake da aure. Ita layya tana daga cikin ibadun da suke sunna ne, ba farilla ba ne ba. Saboda haka duk wanda ya mallaki abin da zai yanka zai iya yankawa kuma a tabbatar masa da ladan. Amma ta zama wato misalin sunna mu'akkada shine akan wanda idan ka bari za ka yi laifi, shine balaga. Shine balaga. To duk wani matashinmu balagagge ne, saboda haka ya wuce matsayin da za a ce in bai yi ba, in har yana da abin da zai yi bai yi ba, bai da matsala.
Ya kai wannan jan nan.
Shi wanda bai balaga ba, ko da yana da dukiyar da ta kai yana da abin da in bai yi ba za a ce bai, saboda shari'a ba ta hau kansa ba.
Hawa kan yi shari'a.
Amma wanda zai iya sayan handset na naira 700,000 ko 350,000 ko 200,000 misali, yana ganin idan ba ita ya riƙe ba bai shigo gari ba. Amma layya idan ya zo ya ce ai wallahi mu bani da kuɗin rago, ai wallahi abin nan, to yana yi wa kansa ne. Me nake nufi na yana yi wa kansa? Yana rasa wani gagarumin aikin ladan da inda ya san abin da ke ciki da ba zai yi wannan kasassabar ba, da ba zai yi wa kansa ƙyashin wannan al'amari ba, wannan alheri ba.
Niyyar kansa ce.
Saboda idan ya yi ɗin ƙaruwa ce, idan ya ƙi yi ɗin raguwa ce a gare shi. Kamar yadda na tabbatar za ka zo nan gaba a zo a tambayi to me falalar wanda ya yi. To a wajen amsa falalar wanda ya yi, idan wannan matashin ya ji zai ci ɗan yatsa
Cewa ya aka yi ya
cewa ai inda ya sani da ya yi, da shi ma ya yi.
ma ya shiga cikin wannan garaɓasa.
Saboda haka abin da ake so a wannan lokacin shine yawaita zubar da jini na dabbobi da sunan Allah.
To gabanin malam mu zo wannan ɓangaren, Yana da kyau a ce mun yi wa masu kallon mu da sauraron bayani cewa wani irin dabbobi ne ma ya shari'a ta ce a yi wannan ibadar da su.
Ai na'am, na'am. To
A ɗan tsakankanin na.
za mu iya cewa kashi uku ne, amma na ukun mai A da B.
Na. Na'am.
Kashi na farko shine misali a ce al'ibil, raƙumma, raƙumma.
Eh, raƙuma.
Na biyu misali a ce albakar, wanda ake cewa shanu.
Shanu.
Sannan na ukun gaba ɗaya aka haɗa su akan alghanam, su ne tumaki da awaki, duk ganam.
Duka su ne Na'am.
Saboda haka tumaki suna ciki, awaki suna ciki.
Awaki su ma suna ciki.
Kaga shine zai zama kala huɗu kenan.
Kala ƙwarai da gaske.
Amma ina so in gaya ma babu zakara a ciki,
Na'am.
babu kaza, babu talo-talo, babu agwagwa.
Wato bai ga cikin waɗancan ba.
A'a, bai shiga cikin wancan ba.
In dai ka iya yanka shi a wani abu ba
Yau a wani abin daban, amma ba ka ce saboda tunda baka samu abin da baka yanka zakara ba.
Wancan.
To saboda haka waɗannan dabbobin bisa sharuɗan da malaman fiqihu suka tabbatar da su suna da yawa. In wanda zai yanka lallai ya tabbatar da waɗannan dabbobin sun hau kan wannan sharuɗan. Babu gurguwa, banda makauniya, banda mai karyayyen ƙaho, banda wato misali maras lafiya, hadda kafi zuru.
Ita ma ban da ita.
Banda ita, banda ita. Kamishashiya misali wanda da ka doka mata tsawa ma sai ta faɗi.
Eh, wacce wato wannan ba a inganta ibadar ba.
To wannan ba a'a, wannan ai so ake wato misalin a yalwata nama, sannan a gabatar da abin da yake the most healthiest abu, abinci, wato nama mafi ingancin nama mai wanda kowa ya gani zai sha'awance shi.
Kenan. Na'am.
Shi yasa wato misalin malamai suka ƙara ma junansu sani akan cewa shin wanne ne ya fi a cikinsu, yawan nama ake so ko ku zaƙin nama ake so?
Cikin su waɗannan. Na'am.
Idan yawan nama ne, to an fi so a yanka raƙumi da saniya.
Eh. Na'am.
Ko malam wato misalin saboda sauƙin musulunci da aka zo kan manyan dabbobin sai aka ce za a iya sharing. Mutum bakwai mafi ƙaranci kada ya ƙasa da biyar,
Eh. Su taru akan dabba ɗaya kenan?
bakwai zuwa biyar su taru akan dabba, amma dabbar ba rago ba, ba kuma akuya ba, ba kuma bunsuru ba, a'a, akan saniya ko raƙumi.
Na'am.
Mafi ƙaranci kada ya ƙasa da biyar, mutane biyar, abin da zuwa bakwai.
Eh, daga biyar abin da zuwa bakwai.
Na'am, za su iya sharing su taru a yi to idan ya ingantance watanda, amma ai watanda kuma ba layya ba ne ba,
Na'am, za su iya taruwa. Eh, yi wa tunda gabanin ma'airan sallah ake yi.
shi gaban nan ake abin. To yadda muke haɗuwa a watanda, ko da yake watanda ana iya samun mutum a 30 ma fiye da haka.
Eh, ƙwarai wannan fiye da haka ma gwargwadon dai adadin waɗanda
To amma in alayya ne kada ya ƙasa da biyar kuma kada ya wuce bakwai, amma akan dabbobi nau'i biyu, raƙumi da saniya.
Na'am. Wato, na'am. Da kuma saniya. Na'am.
Amma rago ba a sharing a ciki.
Eh, duba da yanayin yawan naman su, yasa aka yarda al'umma su yi tarayya a amma su waɗancan da ke ba su da yawan naman da ya kai wannan, eh, tsadan su bai kai waɗancan ba.
Yawwa, sai su taru a abin da su ba su da yawa, kuma tsadan su ma bai kai wancan abin nan ba.
Na'am.
To idan zaƙin nama kuma ake nema, to sai a dawo kan ganam, su ne tumaki da awaki.
Na'am. Eh, wannan suna da zaƙin nama.
Wannan suna da zaƙin nama. To shi yasa ma aka ce an fi so, musamman malikiya suka ce su an fi so.
Eh,
Me yasa? Saboda haka ma'aikin Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Da lokacin da ya zo sai yanka raguna guda biyu ɗirka ɗirka, masu maiƙo, masu ƙahunhuna, masu girma. Ya ce ɗaya ya yanka wa da shi kansa da iyalansa, ɗaya kuma ya yanka wa al'ummarsa, duk wanda ba zai iya ba. Amma kada matashi zama yana da wayan 350,000 ya ce ba zai iya ba.
Wato ko wannan kafar ne su matasa suke suka ga ai an yi musu sai su ce to su ba za su yi ba.
Ake so a yi abin nan shi ne kwarai-kwarai da gaske.
To malam, gaba da ka ɗauko ɗazu na ɗan katse ka shi ne cewa ana so a zubar da jini da yawa.
Na haka ne.
Na'am.
Na raguna.
Na raguna.
To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala wato misalin ya zo a cikin ayoyi masu yawa. Daga ciki fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka kuma kai yanka abin yankanka na layya. Malamai sun tafi akan cewa wanhar ɗin nan shine ragonka na layya ko abin yankanka na layya. Saboda kaga Allah ya sunnanta shi, wa in kana ba a ce farilla ba ne ba, a'a, sunna ce muakkada.
Na'am.
Idan aka ce muakkada, wanda in mutum ya bari gaskiya za a ce ba kyauta ba, za a ce ba kyauta, amma in kayi ko madalla madalla da abin da kai, kuma ba a bakka haka ba, akwai tagomashi, akwai tukuici, akwai lada mai yawa da aka tanadar.
Madalla. Sai ta goma shi da za a yi maka. Na'am.
To saboda haka Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa inna salati, qul, ka gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Wa nusuki.
Sallata ma'ana ibadata da abin yankana da nake yankawa da rayuwata da mutuwata, duka ina yin su ne gwargwadon abin da Allah ya umarce ni, lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu, da haka aka umarce ni. Sannan Allah ya ce ku sani wannan jinannakin da kuke zubarwa a ranar sallah babba da kwanakin da suka biyo baya, Allah ba dodo ba ne ba, bare a ce ana zubar masa da jini yana sha. Shi yasa Allah ya faɗa ƙarar a aya, lan yanala Allah luhumuha a dima'uha, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan jinin da kuke zubarwa ba fa yana isa ne wajen Allah ba. Naman makin da kuke yanka ba fa wajen Allah ake kaiwa ba. Kamar yadda in aka duba wajen bautar wato misalin gumaka da doduna da masu cultism da masu juju, za ku ga ana zubarwa da dodon ne jini, a ce sha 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 jini, haka suke.
Da shedanu.
Eh, na shedanu. Saboda haka a kwaran yashi ko a ɗiba a je a yi wasu abubuwa da abin da shi Allah ya ce lan yanala Allah luhumha wala dima'uha. Wannan duk abin da kuke yi na daga zubar da jini da wannan abin nan din ba fa wajen Allah yake, Allah ba shi yake buƙata ba. A'a, walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan tsoron Allah, bin umarnin Allah da kuka yi na cewa ku yanka wannan bahima din, wannan dabbobin min al'an'ami wal kaza wa kaza wa kaza ɗin nan, wazkuru smallahi alai, ku ambaci sunan Allah akai, ku yi shi saboda Allah, kamar yadda ka faɗa a yanzu, yadda muka faɗa, inna salati wa nusuki, wa nusuki. To saboda haka wannan niyyar ita ce Allah yake buƙata, amma jinan nake ku binne, shi yasa ya haramta mana mu ma mu ci, ballantana kuma shi wanda yake yut'am wa la yut'am, yut'im wa la yut'am, ciyarwa yake ba shi ake ciyar da shi ba. Sannan naman mu muke cinyewa, wanda za mu zo na tabbatar za ku tambaya a kai ya ya kamata a yi da naman layyan da sauransu. To saboda haka Allah ta wannan tsoron Allah nan, biyayya ɗin nan shine ike so daga gare mu.
To kenan malam, fahimtar wannan shine abin da zai sa wa al'umma ƙarin samun ƙarfi a zuciyarsu cewa ba misali mutum bai layya ba ne ba, ko duba ga maƙwabtansa sun yi da nau'i kaza, ni ma ke sai yayi, ko kuma la'alla ba shi da wannan damar ya takura kansa ya ce sai yayi. In dai akwai wannan yanalu taqwa din, wato duk waɗancan abubuwan ya su kauke
duka sai suka. Kuma babban haɗari ne wanda idan mutum bai yi hankali ba, wato zai bata abin nan ɗin shi, wato misalin zai bata aikinsa. Saboda ana son ikhlasi, yin yankan nan saboda Allah. Kamar yadda muka karanta a wannan ayar, inna salati wa nusuki. Mutum kada ya yi layya saboda abubuwa kamar haka. Na farko, wanda da yawa muna fadawa daga ciki, sai ka ce to ai al'amarin ne, idan ban yi ba iyalaina za su tafi kwaɗayi wani gidan, ko kuma idan ban yi ba iyalaina ina jin tausayin su ba za su ji daɗi ba. Don iyalanka za ka yi ko don neman yarda Allah za ka yi? Saboda haka wannan kashi na farko kenan, wanda da yawa suna fadawa cikin wannan al'amari.
Kwarai da gaske.
Idan mutum ya kai mai da abin al'ada,
Zantuttukan mutane da suke yawaita, ana fada cikin
ana fadawa ciki. Kaga dai da kai da iyalanka ne. To idan kawai saboda iyalanka ne, wai dan kada su je kwaɗayi a wani gidan, to sun ci nama amma baka yi layya ba. Amma a zahiri gashi ka yi layya, amma a wajen Allah Iyalanka ka yanka ma sun ci naman su shikenan.
ba kai ba. sun ci nama,
To saboda haka ana son mutum ya yi ikhlasi. Shi yasa idan ka zo yankawan kake faɗin cewa Allahumma inna hadha minka wa ilayka fataqabbal minni wa ahli. Misali, Allah wannan dabba daga wajenka ne kuma wajenka za ta koma. Allah ka karɓa man.
Allah ya karɓi wannan ibada, Lada da yardarsa.
Ka karɓa min wannan ibada. Idan mutum ya kyautata niyyarsa a wannan gurin yayi saboda Allah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin jinin ya ɗiga ƙasa Allah ya karɓi aikin. Idan mutum ya yi ikhlasi.
Wato jinin da yake tsartuwa
kafin ya tsartuwa ƙasa, Allah ya karɓi aikinka.
Sakamakon ikhlasin.
Sakamakon ikhlasi da mutum ya yi. Dama yanaluhu taqwa minkum. Sannan abu na biyu, musamman masu hali, kada mutum yanka domin boasting, ma'ana domin wato misalin nuna cewa shi yana da shi.
Shi hamshaki ne.
Shi mai kuɗi ne, saboda haka a gaban shi, a gaban gidansa, ya ce haba a zo gaban gidanka ba a ga kayan ka sanu ba, abin da sauransu, ai baka zama abin nan ba. To in kai haka kayi saboda mutanen sun yaba shikenan, ba su yaba ba shikenan.
Iya dai wannan shi.
Iya dai wannan shi kenan. Ranar alkiyama kuma Allah shine ya alamu sirra wa akhfa. Allah zai maka hisabi akan abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka. To, saboda haka mutum yayi saboda Allah. Sannan abu na uku, kada mutum yayi dan gasa. Gasa da makwabcinsa ko kuma gasa da abokan hulɗarsa. Shi ne a ce haɓa ai wani bana ya faɗa kwatami, kaga ku abin da ya yanka. To wai gudun kada a haka, shi kuma sai ce kai haɓa ai yadda na sani na ko bai kai ba a ce ya takura ya takura sai ya je yayi abin da wai dan kada a ce ai yayi mai To kaga idan ya faɗa cikin wannan al'amura ba shi da ladan abin nan ɗinsa, kawai dai ya ci nama, amma a zahiri za a ga cewa ya yi layya.
wancan zantuttukan su yi. za a ga cewa Ya yanka ya yi layya.
Eh, kamar mutum ne wanda zai sallah, idan bai bi dokoki ba za a ga cewa ya yi sallah, amma kuma sallah ta karɓu wata karɓu wannan kuma a wajen Allah To wannan.
ne. Allah ne. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sanya a mizani.
Amin.
To duba dai da yanayin lokaci, malam, dole a nan za mu karkare shirin. A madadin shi malam kansa da kuma hukumar gidan rediyo da talabishin na Waraka Media Concept ƙarƙashin jagorancin Tanura Umar da Abdulrahman Imam wanda shine yake sita mana na'ura, da kuma ni da na gabatar Imaran Shu'aibu Dakata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.